Ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abinda zan ƙara akan abinda Sheikh Asadu suna yi shine wannan haditha ko abin da ya faru yanzu a garin Kano, wanda yake tsakiyar rana mutane su je su yi irin wannan aiki na ta'asa. A tsakiyan cikin musulmai, 'ya'yan musulmai, a cikin garin musulmi, inda ya kamata ana shari'a musulunci. To, abinda na lura shine sauti na gaskiya na kiran mutane zuwa ga alheri shine ake danne shi a duniya gaba ɗaya. Kun san Allah ya ce muna inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wannan Qur'ani yana shiryar da mutane hanya wadda tafi miƙewa, aqwam fi'l tafdil. To, cikin sababin da ya sa sautin gaskiya da ilimin addini yake ƙasa, cikin sababin domin hamalatul ilm wal ulama, wanda ana ce musu warasatul anbiya, an shagalta su da abubuwan da ke ɗauki hankalinsu na wurin tarbiyyar mutane. Saboda haka hankalin malamai ya koma wurin ba da raddi akan shubuhat, amma shubuhat ɗin nan ai da gangan ake fito da su. Saboda haka duk da ka juya ka kunna, yaƙi ake yi, kaman wannan ya kawo shubha, wannan ya ƙoƙarin kore ta, sai su ta ba juna raddi. Sun mance fa mutane fa ana tarbiyyan su. Allah ke gaya mana a Qur'ani, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Kunu rabbani, lakin kunu rabbaniyin. Alim, malami rabbani, yana tarbiyyantar da mutane, yana koya musu akhlaq, halaye, yana koya musu ibada, yana koya musu tauhidi, amma ba a wannan tartibi ba. Tartibi farko shine ya koyar da tauhidi. Tauhidi fa yana da muhimmanci, kasancewa fa akwai ubangijin da ya halicci mutane kuma shi ya cancanta a bautawa, sannan kuma akwai ranar tashin kiyama da za a maka hisabi. Kullum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Abinda malamai ke ƙoƙarin koya wa mutane imani da Allah da kuma akwai hisabi. In wanne ya zauna zukatan mutane, duk wanda ya sa akwai hisabi ba zai je yi wannan aikin ba. Duk wanda ya sa akwai hisabi zai wannan aikin? Ba zai ba. Amma muna can, Qur'ani hujja ne ko ba hujja ba ne, sunna hujja ce ko ba hujja ba ce, waliyai kaza, wai kaza kaza, duka wannan rikicin da muke yi mun mance fa tarbiyantar da mutane ake akan addini, tarbiyantar da mutane ake akan addini. Sannan kuma ga abubuwa da yawa aka zo, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Ko in ana karanta Qur'ani, kafirai suke cewa la tasma'u li hadha alquran, ko ku saurari wannan Qur'ani, walghaw fihi. Ilgha shine ku ta kuwa, ku yi ta waƙe-waƙe, ku yi ta shi'ir, ku yi ta abubuwa, ku yi ta kawo maudu'in da bai shafi abinda Qur'ani ke koyarwa ba, a shagalta mutane da shi.
To tarbiyya dole ta gurɓace. Saboda haka malamai ya kamata su ɗauki wani manhaj na tarbiyya, manhaj na tarbiyyar mutane akan tauhidi, wannan babu sassabci a cikin shi. Sannan tarbiyya da mutane akan ibada, yanda za ku bauta wa Allah ta hanyar sunnan manzon Allah, domin duk wanda ya ibada yana nan cikin risala, ba wani littafi za mu ɗauko muku ba, wani kitabul kaza, yana nan cikin risala. Wanda ya bauta wa Allah aiki sai ya zama daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ake karɓan shi. Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aiki wanda ke bai dace da sunna ba. Saboda haka koya mutane sunna bayan sun tabbatar da tauhidin su, sannan kuma ku koya mutane ladubba na girmama iyaye, na tausayi, na abubuwa ga sunan dai fannin shi. Ko kun duba al-Akhdari fi muqaddimatihi, duk ya faɗi abubuwan da yake yana wanke zukatan mutane daga irin wannan danas na rashin imani. Duk komai yana nan shimfiɗa cikin littattafanmu. To amma an shagalta mu. Mutane yanzu yanda suke kallon film na Hausa, suna kallon wa'azi kamar shi. Da kuma an ɗauke su daga ainihin zikirin Allah. Zikiri fa ba shi na taru fa na daga sauti ba, wannan ba shi ne zikiri ba, wannan ma bid'a ne. Bai canja zuciya, bai ma zuciya komai. Kuma ya ishe ku ku gani yanda duk zikirin da kai ba na sunna ba bai canja zuciya. In za ku yi kanku adalci, kuna ganin TikTok, kuna ganin YouTube, kuna ganin abubuwa. Cikin malamai masu yawan fitowa su yi zagi, su aibanta mutane, su abubuwa, shin in abin da suke na ibada yana gyara halayensu da bai masu hankuri ba? Bari ba ku misali da malam, Allah ya ji kanshi, Allah mishi rahma. A bayyane dai ba wanda za ku ji ya ɗauki wani malami yana sukan shi ko? To sai gaya muku kuma haka a cikin gida ban taɓa jin malam ya soki wani malami ba. Shi dai kullum kun gane, kun gane, yana so ku gane mai addini. Sauran fa daga habaici, daga zagi, daga shi ne aikinsu. To inda wannan ibada da suke ɗora ko a kai ita ce take tsarkake zukata, me yasa bata tsarkake zukatansu ba? Bidi'a ba ta aiki. Kamar tocila ne ka ɗauko batirin da ya mutu ko batirin jabu, za ta kunnu? Za ta kunnu ba. To sai a shagalta mu, maimakon tarbiyyar mutane muna can muna ba masu bid'a raddi, muna can wato fannin malamai kenan. Saboda haka malaman ɗauke su daga tarbiyyar mutane. Sannan kuma ga shedannu masu waƙe-waƙe. Yanzu mawaƙi yanda za a girmama shi, a karrama shi, a ba shi kuɗi, zai kai malami? To al'ummar da masu daraja cikinta shine mawaƙa, ya za ta ci gaba? Dole a samu irin wannan kisa. Wannan kuma farko-farko ne, yanzu ne muke ƙoƙarin a daƙile abin tun kafin ya nisa. A buɗe mana wani arewa kaza a zo. Sannan kuma mafi munin abu, a kawo ƙabilanci a sa cikin addini. Ƙabilanci.